To darasi na gaba shine ana so kai koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ka rinka damuwa da damuwar addini. Idan ka ga mutane sun ƙi bin addini, sun yi tawaye wa Annabi sallallahu alaihi wasallama, ya rinka damunka sama da yadda damuwar duniya take damunka. Duk wanda bai damu da al'amarin addini ba, to addini ne bai dame shi ba. Ya kamata duk halin da addini yake ciki da da'awar musulunci take ciki, to ya kamata ya riƙa damunka. Idan ka ji waɗansu musulmi suna cikin wata damuwa da wani kunci saboda addininsu ake musu, to ya kamata ka rinka jin irin yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ji. Ina fata ana fahimtar wannan. Fa'ida ta gaba ita ce a wani abu da wata latifa mai kyau da Muhammadu Aminu Shankiti, Allah ya masa rahama, Adwa'ul Bayan yake faɗa. Yace ka yi la'akari ka duba, Allah ya ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallama kana jin kuncin rai da baƙin ciki akan abubuwan da suka shafi addini idan an taɓa. Yace amma baka taɓa jin inda Allah ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi kunci da baƙin ciki akan damuwar duniya ba. Yace mu kuwa yanzu in ka ga mutum ciwon zuciya ya kama shi, in ka ga mutum jininsa ya hau, damuwa ce take damun mutum, kuma damuwar ta duniya, wadda kuma wannan duniyar ya shigo bai da kokobo, kuma zai fita bai da kokobo, a ɗan tsakiyar kuma ka zauna har hawan jini ya kama ka a kanta. Shi fa Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa yayi mali wali duniya, ni mai haɗa ni da wannan duniyar. An zo ne fa ana masa tayin ya kake kwanciya akan tabarma ba ka sa shimfiɗa. Tabarma fa aka empty yake kwanciya har ta zazzane a jikin sa. Abdullahi dan Mas'ud ya ce bari mu sayo maka dan bedsheet ko wani abu mu shimfiɗa ma. Sai manzon Allah ya ce ku wai me haɗa ni da duniyar nan da har kuke tsammani na damu wai don bana da mata? Ai ba wai na damu ba ne, ni ban damu da ita ba ne. Kai ne in baka da shi sai ka ga wane yana da shi sai ka fara jin wani iri. Da kaɗan da kaɗan abu yana accumulating, sai kenan sai a kai ka asibiti, daga can hatta ya atiyakal yaqin. Wallahi jama'a, in kana so ka zauna da duniyar nan lafiya ko ka sake ta. Wallahi in kana so ka zauna da duniyar nan lafiya ka sake ta. Ka bar ta ita ta aure ka, kar ka aure ta. Idan da ka aure ta ka sake ta. Me yasa? Shine Allah ya rubuta wa duniya cewa za ki samu wane da wane da wane, kuma za ki bashi abu kaza da abu kaza daga cikin kayanki. Allah ya rubuta wa duniya wannan, ya kuma umarci mala'iku su riƙa ɗibawa daga cikinta suna kamaka tun ranar da kake wata 4 a cikin mahaifiyarka. Saura wata 5 a haife ka fa. Allah ya ce wa mala'ika ya zo ya rubuta yawan kuɗin da zaka kashe a duniyar nan. Shine bikat bi rizqihi. Yanzu don Allah ka zo ka auri wannan duniyar, ai sai kai banza da ita, sai a sa mala'ika yana ɗebowa yana kawo maka abin da Allah ya rubuta ma. Kuma wallahi duk wanda ya auri wannan duniyar, wannan duniyar za ta wulaƙanta shi a kanta, kuma ba za ta ba shi abin da yake nema a cikinta ba, kuma zai fita da baƙin cikinta. Don haka ka nemi duniya ba a kan ka aure ta ba, ka neme ta domin ta rufa maka asiri, ka samu yadda za ka samu kyakkyawan zamantakewa a wannan duniya don ka nemi lahira. Amma idan ka ce za ka sai da lahira ka sayo duniya, to duniya za ta maka wulaƙancin da kai kanka baka taɓa lissafin duniya ta iya wannan wulaƙancin ba. Amma inda ka iya lissafi, za ka ga yadda ta yi wa wasu wanda ta san musu cikin abin da kai kake nema fiye da wanda kai za ka samu, amma ta musu korar kare, haka suka fita a wulaƙance kuma cikin baƙin ciki a ranar da ba su yi tsammani a ranar za su tafi ba, kuma haka suka tafi suka bari. Don haka ka yi hankali da wannan duniyar. Allah Maɗaukakin sarki ya sa manzan Allah sallallahu alaihi wasallama shi ma fa yana sha'awar abin da muke sha'awa na jin daɗin duniya. Shi sa in ya samu nama yana ci, idan ya samu zaƙi yana sha, in ya samu abin daɗi yana ci, amma bai taɓa ɗora wa kansa cewa don bai samu ba sai ya ji baƙin ciki, duk da rashin samunsa ya fi yawa sama da samunsa. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallama shi fa baya cin abinci sai ya ji yunwa.
Baya shan ruwa sai ya ji kishin ruwa. Mu tsakani da Allah cin mu sai mun ji yunwa muke ci. Saboda haka shi haƙurin da ya fi yawa sama da abin da ya ci a duniyar. Kuma shi fa duniyar an bashi zaɓi ne, in ita kake so a baka, tabarakan ladhi in sha'a ja'ala laka khairan min zalika. Abin da suke cewa suna maka ƙalubale baka da shi din, in Allah so zai baka sama da shi ma. Amma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce shi ba wanda yake buƙata ba. Ya ce shi ya ga da'awarsa ta ci nasara, in ya samu abin duniya zai shagaltar da shi ga barin wannan, shine abin da yake tara masa bakin ciki. Mu koyi izina akan wannan, mu koyi izina akan wannan. Allah Ubangiji ka ba mu ƙarfin zuciya.